To fa, Hausawa sun ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. 'Yan Nijar sun fusata sosai bayan wata kalmar da Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a ta yi a kan Nijar. Rashidan ta yi wannan furucin nata ne yayin da take hira da gidan talabijin na BBC Hausa na wani shirin da suke gabatarwa mai suna Daga Bakin Mai Ita, inda ta ce:
Wasu suna zargin ne musu hassada akan bidiyon da na ce on Dubai. Wallahi ni ba wanda ya isa ne mishi hassada, domin Dubai ni tun suna yan yara waɗanda suka je a wannan lokacin ba su ma yi wayo ba nake zuwa Dubai. Dan ni kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, kamar kasuwar Rimi ma ta fi min Dubai wahalar zuwa, saboda kasuwar Rimi sai in daɗe ina son in je ban je ba, amma Dubai ina kwance akan gado na zan sai ticket ina online a tura min da visa ta ne printing na je na hau jirgi in tafiya ta. Kaga ba wani wahala. So ni na ɗauki Dubai kamar inda nake zuwa na kai ɗinki, in ɗan siyo 'yan wasu 'yan kayayyaki haka, ba wai in je in yi hoto ko in je in huta ba. In kana son huta, tafi London ko America ko Spain ko Germany ko Paris, shine duk na san wa'annan guraren hutu. Amma ni ma da in je Dubai na huta, ai gwara in je Niger don zan ga raƙuma.
Wannan furuci nata ya hasala mutanen Nijar, inda da dama suka nuna rashin dacewar furta wannan kalma ga Nijar. Suka ce ƙasar su ce, sannan bai kamata ta faɗi haka ba. Wasu kuma sun zage ta. Bayan haka bata ji ba, ta kuma yin bidiyo tare da Adama matar Kame suna yi wa Nijar da mutanen Nijar izgilanci. Wannan abu ya tayar da ƙura matuƙa a social media.
Yawwa,
Gani ga Ɗahir Mani A Germany ga Chairman Kingdom.
a Germany. Muna Germany ne. Muna Germany ne, amma kuma daga nan za mu wuce Nijar mu je mu kalli raƙuma, mu shiga Sahara, mu ga al'adunsu.
Ga sarkin Facebook.
Dole sai mun gaya muku muna jin daɗi.
Shi ne baban abun nan. Yawwa.
Kai, bari ku ji har da sarkin Facebook in gaya muku, wallahi ku kiyaye mu.
Duniyar nan sai a hankali.
Duniya sai a hankali, in ta yi daɗi ka hau jirgi, idan ta yi ɗaci ka hau raƙumi. Amma mu jirgin muke hawa. Dole sai mun faɗa muna jin daɗi wallahi. Dole sai mun faɗa eh.
Wannan dalili ya sa wani da ake cewa Abba Khalid, shugaban matasan Nijar, ya fito ya kira ta da babban murya. Ya faɗa mata cewa wannan abu da suka yi ba za su lamunta ba. A da sun musu, amma ban da yanzu. Sannan suna daga cikin ƙasar da suke tara musu arziki a Kannywood. Bai kamata su yi musu haka ba, ga abin da ya ce.
Don ka ita wannan wanda ta zagi Nijar kin, wadda ake ce ma wace ce mai sa'a, waƙa sa'a kin Fati Nijar ta yi ta, dalilin waƙa ita ta yi suna, ita da ta rena Nijar. Saboda haka Nijar, 'yan Kannywood, ina kira a gare ku, kuna tare da shugaban matasa. Kuna tare da shugaban matasa, Abu Khalid. Mu mutunta juna mu da ku. Mu ba mu rena Najeriya ba. Najeriya 'yan uwan juna ne. Iyayenmu ɗaya, sunanmu ɗaya, addininmu ɗaya, al'adunmu ɗaya, muna da hudud, iyaka guda. Mu da Nijar da Najeriya ba ma buƙatar ma mutum ya nuna takarda ko hukumominmu na Nijar, saboda dukkanmu ɗaya ne. Kuma ina kira ga wa'inda za su karɓi baƙi na wanda za su zo Nijar su yi sallah, dukkan le directeur, le réalisatrice, duka kan wanda ya kuskura ya amshi gayyatar ɗan Najeriya. Kakka kuskura, ko 'yan izzar so ko 'yan wane ne ko waye shi, kan wanda ya kuskura ya tayi wurin kallon 'yan Najeriya ran sallah a Nijar. Kan wanda ya shiga. Saboda sai sun huto sun nemi gafara, sai sun su huto dole su ba da haƙuri. Su huto su ba da haƙuri. Ku tuntuɓe mu, ku ba da haƙuri. Ku huto akan Instagram ku yi bidiyo ku ba da haƙuri. Nijar ba wadda kuka sani da bace. Nijar yanzu ta canza. Allah ya ba mu shugaba na gari, kuma tare da matasa yake. Abinda matasa suke so shi yake so, shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Saboda haka mu ba za mu yarda da walakancin da kuke yi mana ba. Dama akan Facebook akwai mutane wanda ina bibiyar ku, ba na magana ne, tunda ba duka abu ba ne za mu yi magana saman shi. 'Yan Najeriya kuna walakanta 'yan Nijar, kuna walakanta ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ba ku ɗauke ta komi ba, kun ɗauke ta kamar jibji. Alhali kuma da ita kuke tamaka 'yan Kannywood. Tunda kuna baro Nigeria ku zo Nijar ku nemi kuɗi ku koma. Saboda haka ina jan kunne kuma matasan Nijar, kan wanda ya tayi sallah, kan wanda ya shiga sallah kallon 'yan Najeriya, kuma ko bisa YouTube a rage kallon su.
A rage kallon su, Izzar So, wani waƙa, wani wane ne, duka a ɗauke ido daga kallon su yanzu. In dai kana kishin Nijar da gaske, in dai ba mayaudarin Nijar bane kai, in dai kana son ƙasar ka, ka ɗauke kallon 'yan Najeriya yanzu, sai sun ba da haƙuri, su huto su nuna ba su yi daɗin abin da suka yi ba su ma. Kuna tare da shugaban matasa Aba Khalid. 'Yan Najeriya suna wulaƙanta mu, suna cin mutuncin ƙasarmu. 'Yan Kannywood, 'yan Najeriya, 'yan Kannywood, 'yan wasan fina-finai nake nufi, ba duka 'yan Najeriya ba, 'yan Kannywood, 'yan fina-finai. Kuma ina kira ga matasan Nijar, ku tashi tsaye, kuma ku hudo wani tsare-tsare.